Muna maraba da mai girma gwamna, shugaban wannan gangami.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mai martaba, kamar da kaga wannan tawaga, mun zo ne domin mu sada zumunci kuma mu kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi biyayya da uwaye, cewa ku sarakuna mun zo mun kaddamar da kamfen ɗin mu a nan Maru, kuma ga dole sai mun zo kamar yadda muka saba kowace masarauta muna da dalilin sa mu zo nan kai tsaye ba saboda matsalar tsaro. Mun fara zuwa hili domin mu sallami al'umma su wuce sannan mu zo. Kamar da ka gani, muna tare da 'yan takarkarin mu tun daga sanatocin mu, House of Rep mu da kuma State Assembly, wayanda ke rashin wannan masarauta taka, da kuma dattijon wannan masarautar Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau, duk ana tare. Allah taimake ka, mun zo mu nemi alfarma gare ku. Na sha faɗa na cewa sarakuna ba 'yan siyasa ba ne, amma ni na mai da ku 'yan siyasa, shine gaskiya. Don haka magana ce ta a gudu tare a tsira tare. Wayannan duk da kuma kawo muku, mun yadda da nagartarsu, mun yadda da aikin da sun kai na majalisa, duka babu wanda bai yi aiki ba, kuma mun gani. Shi yasa a matsayina na gwamna na zo a hannun ta masu cewa sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Namu ne, su muke so, su muke da buƙata, tun daga sama har ƙasa, daga Bola Tinubu har ɗan majalisar mu na jiha. Su muke son a yi ma mutane bayanan abubuwan da sun kai da alheran da sun ka tattaro suka ba al'umma da kuma aikin da sun kai na baya, to sai a dibe shi a gani. Bahaushe ya ce da ginin rijiya ya sa, saboda ga waɗanda an ka sani an ka sa aikin su. Shi yasa muka ce za mu zo mu gaishe ka a matsayi na uba, shugaba, mu baka girman da Allah baka, kuma in kaddamar maka da su domin neman tubarrakinka da addu'arka da kai da al'ummarka da al'umma wannan masarauta mai albarka. A yi muna addu'a ta neman nasara da kuma addu'a ta tsaro da muke fama da shi. Wannan shine babban abun da ke gurgunta gwamnati a koyaushe. Duk jihar da take fama da matsalar tsaro, to ko ayyukan da gwamnati ya kamata su za a ga sun ragu. Kabiru Marafa ya bayani a fili inda ya ba da misali shekara 4 ta El-Rufa'i, shekara ce wadda ya takatar watsar saboda rigingimomi na siyasa da sauransu a ciki. Haka Zamfara mun samu kanmu a cikin wannan, amma cikin iyawa Allah ba mu basirar cewa mu haɗa duk waɗanda muke tare da su tun can da, mu haɗu a yi abu guda domin ci gaban jihar Zamfara da kawo nasara a wannan jiha tamu ta Zamfara da take neman taimako na kowa da kowa. Shi yasa muka haɗu, kuma dukkan manyan nan kowa ya yarda, ya yi imani da cewa sai an haɗu da jiha ka zama abu guda, jiha ke samun ci gaba. Kowa ya yarda. Kamar da ka sani, mai martaba, Sa'idu Ɗan Sadau yana ma da siyasar kanshi, amma ya ga jihar Zamfara ita a gaba gare shi, ba siyasa ba. Ya ga cewa idan ana tare da jihar Zamfara za a samu sauƙin da ya fi kowace jiha. Gashi nan cikin wannan tawaga, duk inda za a da shi ake tafiya, babu inda an ka ce ba tare da shi ba. To haka wannan shi ya nuna alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kiran da Allah ya sa mu yi ma al'umma sun amsa. Addu'o'in da aka yi da lokacin da aka je Saudiya na addu'a na abin da ya zama alheri Zamfara, Allah ya kawo mana shi. Gashi an yi addu'a, malamai sun dawo, gashi mun samu wannan haɗin kai. To abin alfahari ne ga duk wani ɗan jihar Zamfara, ga duk irin waɗanda huskoki na bayan Allah masu nagarta ana abu guda. Wannan ɗaya ya ishi mutum ya zauna ya gani cewa to jihar Zamfara in Allah ya yarda za ta samu sauƙi matsalolin da take fuskanta. Don haka muna ƙara neman addu'ar ku, a ci gaba da yi muna addu'a a matsayin mu na shugabanni, na ɗaya na shari'a, na biyu na riƙe wannan amana da Allah subhanahu wataala damƙa mana taku ta al'umma, domin mu ƙara danƙo wannan ƙulli na zumunci domin jihar Zamfara ta samu ci gaba. Martaba, muna godiya da kai da masarautarka, kuma mun ji daɗi, mun jinjina maka akan tarban da aka yi mana wannan ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Mun ji daɗi sosai, mun ga al'umma fiye da kallon mu ma. Saboda mun san ƙoƙarin ku ne da kuka faɗakar da al'umma da ƙara mutunta wannan gwamnati na cewa an nuna mana soyayya wadda alhamdulillah mun gode ma Allah, mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Mun gode ƙwarai, Allah ce kamar yadda muka yi magana na faɗa ma, na samu kwamfilan nan wurin ya yi kaɗan. Don haka akwai inda ka gaya mai Allah ya da wannan sati za mu turo a diba wurin kuma za a fara aiki da kai da an insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri.
Mai daraja gwamna, muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya gwada muna ka zo Maru Kuma ka zo lahiya, kuma cikin ƙoshin lahiya, kuma ka zo kamar yadda muka son mu gane ka. Muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske. Mai daraja gwamna, ina so in tabbatar maka da cewa ba masarautar Maru ba, a madadin ni kaina da takwarana Sarkin Kudu Ɗan Sadau, in kututturu ka aza mana mu shi za mu zaɓa. Kuma ina tabbatar maka da cewa kamar yadda ka gani, Maru ba ka da gefe ko ina. Da izinin Allah, da taimakon Allah, in dai Allah ka ba da mulki, to da ikon Allah, Allah za ya baka mulki cikin sauƙi ba da wahala ba. Mai daraja gwamna, babu abin da za mu yi gare ka illa godiya, musamman wannan yanzu albishiri da kai muna, wanda muna cikin wani hali kamar yadda ka sani, kuma na sha koka maka cewa ba mu da wurin zama. Kuma duk masarautun ga guda 19, in banda birnin 'Yan Doto da Bazai, su da suka zo daga bayanmu, to duk masarautun ga 17, kowace akwai gidan sarauta kuma ana aiki da shi. Amma namu kaɗai har yanzu Allah bai kaddari muka cimma wannan buri ba. Amma yau gashi zakkuwarka da ganinka, Allah ya tabbatar da wani al'amari. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah shi biya ka. Mai daraja gwamna, kamar yadda ka ce matsayinmu na uwaye, to ai kai ubanmu gaba ɗaya, ba wani uba wanda ya wuce ka. Amma haka ne matsayinmu na dattibai, to abin da aikinmu shine ka samu kuma muna nan muna yi. Muna addu'a kuma muna yi gwamnatinka addu'a, Allah shi kaddari lokacinka, zaman lahiya ya tabbata, tabbata ingantatta a cikin jihar Zamfara. Kuma abin da a fatanmu, wannan aiki da ka ɗauko wanda aikin Allah ne, to muna roƙon Allah ya sa ta hannunka ba Zamfara ba, Najeriya gaba ɗaya, harkar tsaro a kai ƙarshenta. Kuma wannan sulhi da ka zo da shi, mun ji daɗi, mun yi murna, kuma muna fata a ci gaba da yi ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "As-sulhu khairu." To duk abin da an ka ce Annabi ya ce, ai duk abin da an kai baya ne yake. To da haka wannan sulhi da ka zo da shi umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi abin da Allah ya ce. Don haka mun tabbatar da cewa kana tare da nasara, domin kana tare da Allah. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah shi tabbatar da wannan zaɓe tun daga shugaban ƙasa har abin da ya kawo ƙasa, kowa ya kai ga wannan kujera ta cikin sauƙi ba da wahala ba. Daga ƙarshe, mai daraja gwamna, a matsayinka na hadimin Alƙur'ani, wanda duk duniya ta san yanzu aikinka na harkar addini da kuma harkar Alƙur'ani, wanda tabbas sai lokacinka aka kai ƙarshen walakanta Alƙur'ani a cikin jihar Zamfara, wanda ya zama darasi da aya ga duk wani wanda ka son ya taɓa Alƙur'ani. Wannan ƙoƙari da kake yi, muna biye da kai, kuma muna tare da kai, kuma muna maka addu'a Allah ya baka nasara akan waɗannan ayyuka. Akan wannan, a matsayinmu na wannan masarauta da 'yan majalisa ta, mun yi shawara kuma mun yanke hukunci cewa za mu baka sarautar Uban Doman Maru. Mai daraja gwamna, wannan sarauta kamar yadda ni faɗa, mun yi la'akari da sarauta ce ta malamai masu ilimi kuma wanda ka aiki da shi, musamman ilimi na addinin Musulunci. Duk inda ka ji an ce Wambai, an ka ji an ce Uban Doma, to malamai ne, kuma malamai wanda an ka sani.
Da wannan, Allah taimake ka, na zo da takobi da Alƙur'ani da hula. Ma'anar wannan takobi, a matsayinka na hadimin Alƙur'ani, wanda duk yayi wasa da Alƙur'ani, Allah ya taimake ka, ga takobi kare mai kai. Allah ya taimake ka, wannan Alƙur'ani shi ne mu, kuma shi kake ƙoƙarin ka kare. Allah ya ba da umarni, don haka mun zama kariya gare ka. To akwai al'ada biyu wadda ka sani ta mu ce mu Hillani. Ka san mu da hula, ka san mu da sanda. To tunda na baka takobi, ba ni baka sanda. Amma dai Allah ya taimake ka, ga hula. Amma kamin a sa hula, to ga al'adar mu ga. To Allah ya taimake ka, hula ka biya sata. Allah ya taimake ka, ba za mu rawani ka ba mu lokaci, amma mun ba da wannan temporary don ai za mu duba. To Allah ya taimake ka, ga takardar tabbatar da zama uban noman Maru. Ku lahiya kuma ku sami amincin Allah. Amma ina roƙon abu guda, tuba zane. Na mance da ɗana sai yanzu na gane. Mai daraja gwamna ya rufe shi. Shi ne Honorable Speaker Mu'azu Magarya, ina fata a yi ma afuwa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya maishe ku gidajen ku lahiya, kuma Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.